Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba.
Mafida, kin san abin da ya sa muka kira ki? To mun kira ki ne ki mana bayani. Wani alaƙa ne tsakanin ke da wannan yaro Ali Baba? Na ce wani alaƙa ne tsakanin ke da wannan yaro Ali Baba?
Tambaya ki ake kike ta faman wani 'yan su kalle kalle haka, tambaya ake miki, ki gaya mana mana.
Magana fa suke miki yaya.
Ban san me zan ce ba saboda ban san abin da ke cikin zuciyar shi ba.
Baki san abin da zaki ce ba, baki san abin da ke zuciyan Ali Baba ba, amma ya zo ƙofar gidan nan. Duk baki san abin da zaki ce ba.
Wallahi baba ba ni da halaka da Ali Baba, musamman yadda nake gaya mai magana saɓanin yadda mutane suke jin tsoron shi.
Na? Ban ji ba.
Wallahi baba ba ni da halaka da Ali Baba.
Mafida, Mafida, kakki raina man wayo. Wallahi kakki raina man wayo. Ko kanin ki Rabi'u gashi nan tsaye, ba za ki nemi ki raina mashi wayo na ƙin faɗan gaskiya ba. Ki gaya mana gaskiya. Mafida, wallahi ko laifi ne ni mahaifinki na yi maki, bai kamata ki hore ni da irin wannan azaba na neman haɗa zuri'ata da zuri'an Ali Baba. Waye Ali Baba?
Wallahi baba ba ni da halaka da Ali Baba.
Kuma ko zagin ki da ya zo ba zagi ba ko ihu bai miki ba?
Ni wannan abu kullu yana ɗaure man kai.
Mai gida, me abin yi?
Yaro ya zo da sanyin zuciya, da wani salo wanda ni na ɗauka ita ce ta ba da kafan ya zo. Yanzu kina gaya min baki ba da kafa ba. Yanzu abin da za a yi, Allah ya fi mu sanin abin da ke ɓoye.
Gaskiya.
Mu mai da komai ga mahaliccinmu, kuma mu roƙi Allah ya mana jagoranci.
Insha Allah. Ke lafiya wa ke nema?
Kai! Baki da baki ne? Wa kike nema?
Na zo wurin mai gidanku ne Ali Baba.
Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba,
Wurin zama ko?
Ali Baba, Ali Baba.
Mufida ko?
Ba sunana ya kamata ka haddace ba, zan yi farin ciki idan har ka manta da shi.
To me yasa?
Babban kuskure ne a rayuwa na ka sani. Na zo ne don Allah, me kake nema a gurina?
Soyayya.
Soyayya da wa, da ni? Ka taimake ni, ka taimake mutuncina da darajata, don Allah, don Annabi.
Wai me yasa soyayya ta zama tashin hankali a gurin mutane? Dama haka soyayya take?
Idan da wata manufa a zuciyarka, don Allah ka yi haƙuri. Ka taimaki rayuwata, ka sani, ka cire min farin ciki dariya. Ba zan iya soyayya da kai ba kwata-kwata wallahi. Ka yi haƙuri, na roƙe ka. Na san idan akwai ɗigon imani a zuciyarka, ba za ka bijire ma roƙona ba.
Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba.
Wannan yarinya ita ce fa mai bala'in san Ali Baban nan fa.
Wacce daga ciki?
Wadda ta sa baƙin wandon nan fa.
Ba na gaya muku da Alibaba da mai san Alibaba, kai ko uwarsa ce ta kai mu gure musu gudu.
Shiga uku. Dan Allah ka yi haƙuri. Yi haƙuri kan ka kashe ni.
Sako daga Janari. Soyayya da Alibaba kamar rura wutar gaba ne a cikin zuciyata. Yanzu zan aika ki inda ba za ki dawo ba. In ya so daga baya kuma Alibaba sai in turo miki shi.
Ina son ka. Ina son ka, Ali Baba. Ali Baba.
Mene maka kake so ka kashe ni? Faɗana da yaranka ne, ba da kai nake faɗana ba.
Miwa budurwata bace, amma na san cewa tana ƙaunata. Kuma ni ban san me yasa ba. Kai kuma ka raba ta da rayuwarta.
Ba zan yi haƙuri ba in ga kana tara masoya. Ni ma abokiyar gaba ta ce. Kuma na san ko ban kashe ta ba, wata rana za ka kashe ni. Hey!
Amma me yasa baka bari na hukuntar da kaina ba?
Domin na san baka kula mata. Mace ba ta cikin duniyarka.
Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba eh.
Bayan lana, haba yaro, haba yaro, haba yaro, ka tausaya mana. Ka tausaya mana Alibaba, ka kashe shi, shi kadai nake da shi. Ka tausaya mana Alibaba, ka tausaya mana, ba halin shi bane, wallahi, wallahi ba halin shi bane. Ba halin shi bane Alibaba, shi kadai nake da shi, da shi na dogara, ka tausaya mana, ka tausaya mana.
Dakata!
Bari in gaya maka, dole za ka bi ta. Sa'in nan idan kai ma ka je ka gaya mata cewa Ali Baba ne ya turo ka.
Baba, ka tsaya a matsayinka. Ba a tanka Ali Baba lokacin da yake magana.
Amma yarinya sai ka ce shedan.
Ya fi shedan. Ya fi shedan.
Tausaya mana, shi kadai nake da shi. Shi kadai nake da shi, ku tausaya mana haba yarinya. Ku yi mana rai kar ku kashe mashi. Yaro sai ka ce shedan. La ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi
Ali Baba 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 Ali Baba.
Ya kashe mace, ya kashe mace, ya kashe mace, ya kashe mace.
Baba! Bari in gaya maka, daga yau idan ka tashi haihuwa, ka rinka gaya ma 'ya'yanka cewa su rinka yi a hankali domin akwai masu hukunci a gefensu. Kada ka manta daga yau sunana Ali Baba.
Ali Baba, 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 Ali Baba. Ali Baba, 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 Ali Baba.
Ali Baba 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 Ali Baba.
Malam, lafiya?
Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki.
Amma malam, kana son rayuwarka? Zai fi maka sauƙi ka rabu da ni.
Me yasa?
Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya na ganki wata kala?
Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye?
Za ki ji dalilin bibiyar da muke mata da zarar mun kammala aikin mu.
To, kai kuma daga wace duniya?
Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke.
Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta?
Kai shikenan, kai a rayuwarka baka iya gane matan aure?
To kama ne da su matan balle a gane?
Su matan aure ɗabi'ar su, tafiyar su, kai har ta sa kayan su ya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure, a ƙafafuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba budurwa ba.
Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce a yi.
Boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri.
Yau ne zan ba ma zuciyarka wata saƙo, saƙon da har abada ba za ka taɓa manta da shi ba.
Ban jin akwai saƙon da za ki iya gaya min da zai bani mamaki.
Saƙo ne wanda za ka tafi lahira da shi, wanda har a zare maka ranka ba za ka taɓa mantawa da shi ba.
Ban fahimci maganar ki ba, farin ciki na.
Babu shakka, yau zan kashe ka, Najib.
A'a Najib, na sani ba za ka taɓa iya mutuwa ba tare da ni ba. Idan ko har ka mutu ba tare da ka ban amsar soyayya, na yi asarar zuwa duniya. Najib, ka amsa min. Bi ka mu rayu a can duniyar mu ci gaba da soyayya, Najib.
Me ye dalilin da yasa ki so ki kashe ni?
Wallahi san ka ne yasa zan kashe ka.
Dakata!
Da a ce babu zuciya, ƙaunar ki da ba ta mini lahani ba.
Ka ƙirƙiro duk wata mugunta da ka sani. Ka koyi duk wani tozarci da ka sani ka yi min. Saboda wannan dama da Allah ya baka, duk duniya babu wanda ya taɓa samun rabinta.
Wallahi Abdullahi ba kai isa ba, da sunana ya wulaƙanta gwanda su yi tarke shi a can. Waye kai da har zaka gaya min wannan magana?
Ba ki kai ba, ba ki isa ba, ba za ki kai ba. Get out!
Gadara.
Amma kai me ka ɗauki mata ne?
Kamar ƙwallo a filin ƙwallon ɗan ƙwallo ya buga ta inda yake so a lokacin da yake so, haka na ɗauki mace. In buga ta lokacin da nake so a inda nake so. Uban waye ba ku dama ku shigo gidan nan?
Jiya akwai yarinya da ta zo gidan nan, sunanta Zinatu. Jiya aka samu an tura a kashe ta.
Get out!
Malam, me kake nufi ne? Ban saka ban taɓa ganin ka ba kuma ka zo ka dinga kira mu mutuwa?
Wannan kuɗin fa.
Kaga wannan bayanin da Hajiya ta yi ita ce hanya mafi sauƙi a gare ka. Ka gaggauta zuwa police station, ka je ka san yadda za ka yi curɗa-curɗar da za ka mai da wannan laifin kanka. A sako mata ɗanta. Mu daga baya za mu san hikimar da za mu yi. Wani ɗan iskan mara kunyar ɗan sanda ne ya kama yaron.
Don waye shi a cikin jami'an tsaron? Bai san kama kamar da yayi tsaurin da zan iya ɗaukan kowane irin hukunci a kansa ba?
Ba nake jin tsoro duk abin da za a yi.
Dama na daɗe ina tanadin wannan ranar sama da shekara 5 da ta wuce.
Kai, ka san wace mahaifiyata?
Na zo ne magana akan belinsa kafin magana ta tsaya daga yadda take.
Ina son ganin Hajiya Balaraba. In ta isa ta zo ta karɓe shi kanta.
Sun san wace ce Hajiya Balaraba kuwa?
Eh, sun sani.
Ni banda fa yanzu ka faɗa ma. Wallahi ban san shi ba ne. Ba ka ganin yin hakan ya fara nuna alamun cewa gaskiya ta fara zama da gindinta a ƙasar nan tamu Najeriya?
Gaskiya kuma? To wace gaskiya ce za ta zama da gindinta a wannan ƙasar?
Wannan namba IG ne. Aminin mama ne. Ya ce da abin take buƙata station zai tsaya mata shi.
Amma ke san bai kamata ba mu jaya da Hajiya Balaraba ba. Ko kin manta gargaɗin da ta mana?
Yawwa eh.
Kes ɗin a kulle ki.
Ina faɗa maka ne ka dinga kallon rayuwa a siffa. Siffar da kake kallo da wasu take.
Kotu? Ɗana kuma? Inna, ba zai yiwu ba.
Sai wasu filaye da ke bayan gidan gwamnati waɗanda ba a gina su ba, domin wurin yana da matuƙar haɗari.
Saboda me?
Akwai wani mahaukaci ana ce masa Namuduka. Yana kashe mutane, kai ko motar ka ce ta lalace a wurin, shawarar da zan baka kawai ka bar ta a wurin ka tafi, don idan ya riske ka zai iya kashe ka.
Sanadiyya.
Kai, waya baka izinin zama a nan?
Ku yi haƙuri.
Wai kai wani irin mai na ci mutu? Dole ne sai mun ɗauke ka aiki a nan ne? Tashi ka bar mana wuri da Allah ga.
Shi dai rabo rawani ne, kowa nasa na zuwa.
Me ya faru?
Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ban dace.
Wata attajira ce ta yau kanta zaɓin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta.
Ina so ka sani, a kowace masana'anta, ko ta gwamnati ko mai zaman kanta, akwai alfarma, kuma na san ka san haka.
Haka ne.
To ina so ka sa a ranka, Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka.
Sai ka ga mutum sai da kaji sai da kaji, ashe ɓarawan zabi ne. Giwa Film Productions ke gabatar muku da wani sabo bul a wannan shekarar. Sanadiyya.
Na wannan ɗan iskan yarinya.
Dama an ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ƙi jinin wasa, domin komai nisan jifa ƙasa zai yi.
Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin tawa gudunmuwar, shi ne na biyo na siyo apple na kawo miki.
Guba? Subhanallah. Ina ta ci guba?
Kai macuci ne, azzalumi. Na yarda da kai, a ce ƙoƙarin kashe ni kake.
Ba ki a cikin hayyacin ki kai. Dan Allah ki shiru ki daina yin magana.
Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Abba Giwa. Jagoran shiri Abdullahi Abbas. Ɗaukar nauyi Giwa Film Productions. Ba da umarni Alfazazi Muhammad.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Don Allah ku yi haƙuri ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗinku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya haddasu.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
570,000 ne da 70 hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Nawa za ka siye ni?
Ban gane ba.
Ƙaddarar so.
Jabir, ka kai ni ƙasa sannan kai zaton zaka fita nan lafiya.
Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai mana alƙawari? Faɗa ko kuɗin mu.
Ba a koya miki gaishe da kwastoman ba ne a wajen aikin naku?
Me za ka muku?
Kun ji. Waitress na tambayar ku me za a kawo muku.
Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da Schweppes mai sanyi-sanyi ki kawo min, ina jiran ki.
Yanzu wa ke nake so ɗauki asarar wannan abincin?
Kila na iya miki uzuri in har zaki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri.
Dakata Salima!
Zuciya akwai ta da san mai kulawa.
Kar ki kuskure ki tsuguna.
So ne ya samu abin da yake so. Ƙaddarar so.
Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗi in biya ku bashin da kuke bin mahaifina.
Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ki je ki jira ni, zan zo in same ki.
Ƙaddarar so.